Salamu alaikum. Akalla mutane 12 ne suka rasa rayukansu wani hari da aka kai kan wani gidan jarida na Charlie Hebdo da ke Faransa, wanda ke wallafa jaridu duk sati. A ƙasashen Turai an samu faɗuwar farashin kayayyaki sama da yadda aka yi tsammani a watan Disamba saboda arhar makamashi. Babban taron mutane a Monaco sun gaishe da tagwaye 'ya'yan sarauta, wannan shine bayyana su ta farko ga jama'ar ƙasar. Wata tayar mota ta ɓalle a lokacin da motar ke tafiya ta bugi wata mata da ke huta a bakin hanya ba bisa ƙa'ida ba a China. Daga ƙarshe sai kuma Ukraine, inda mazauna birnin Donetsk ke wa mabiya ɗariƙar Orthodox 'yan Rasha fatan yin bikin Kirsimeti da suke yi lafiya. Salamu alaikum.